Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau zan nuna muku insha Allah yadda za ku yi unpublishing app ɗinku daga Play Store. Misali a ce ka yi uploading app a Play Store, yana live, ana downloading ɗin shi da komai, sosai saboda wasu dalilai ko kana so ka canza application ɗin ko kuma wata matsala, ka ga app ɗin, kamar misali idan web app ne, domain ɗin shi ya yi expire kuma ba a yi renewing ɗin shi ba, ƙila client ɗinka ya baka kuma bai yi renewing ba, kai kuma Play Store sun riga sun tura ma da warning message. So kawai abin da za ka yi, za ka yi login a console ɗinka, sai ka yi scrolling daga nan gefe, za ka ga inda aka sa advanced settings. Idan ka zo advanced settings za ka gan shi wannan an yi marking wannan inda aka sa publish, saboda me? Saboda app ɗin yana Play Store. So idan ka tashi kana so ka yi unpublishing ɗin shi, kawai za ka yi clicking unpublish ne, sai ka sa unpublish. Nan za ka ga unpublish. Ni nan already na riga na yi unpublishing ɗin shi. Idan ka sa unpublish, pop up message zai kawo maka, ka karanta, sai ka sa unpublish. Abin da ya sa nake so kullum a riƙa karanta abu kafin a yi action, saboda ka san me kake yi, ba wai kawai kai clicking ba. Wataƙil warning ɗin da aka kawo maka ko kuma pop up ɗin da aka kawo maka na wanda ka sani ba shi ne yau aka kawo maka. So ka ga in kana karantawa za ka fahimci me ake cewa, ka san me ya kamata ka latsa. So da ka yi unpublishing zai zama unpublished. Inda kuma ka tashi kake so ka yi publishing, bayan ka zo ka gyara duk wasu matsaloli da ya kamata ka gyara a cikin wannan ɗin kafin ka yi publishing kenan. Sai ka dawo, sai ka ƙara shiga inda aka sa advanced settings, sai ka sa published, sai ka yi saving. Idan ka yi saving zai ɗauke ka ya kai ka publish overview, sai ka yi sending for review. So idan ka yi sending for review, Play Store za su duba, sai su reviewing app ɗin, sai su sake shi a Play su ƙara sakin shi a Play Store. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kada ku manta ku yi liking wannan bidiyon, ku yi subscribing, sannan kuma ku yi comment. Idan kun yi subscribing za ku riƙa ganin videos ɗina a cikin timeline ɗinku na YouTube. Sannan kuma idan kun latsa wannan bell icon ɗin, duk sanda na saki wata bidiyo za ku ganta, YouTube su maku notification. Na gode ƙwarai, mu haɗu da ku a wata.